Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar tamu ta Kundin Wasanni TV. Kamar yadda kuka sani, a baya mun kawo muku tarihe-tarihen 'yan wasa inda suka haɗa da Toni Kroos da Kevin De Bruyne da kuma Mohamed Salah haɗe da Federico Valverde. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sabbin labaranmu haɗe da tarihe-tarihen 'yan wasa.
Cikakken sunansa shine Thiago Emiliano da Silva, wanda ake ma laƙabi da Monster da Turanci, a Hausa kuma za mu ce Dodo. An haife shi a ranar 22 ga watan Satumbar shekarar 1984 a birnin Rio de Janeiro na ƙasar Brazil. Yanzu ɗan wasan yana da shekaru 39. Thiago Silva ya girma da iyayensa, mahaifiyarsa mai suna Angela Maria da Silva da mahaifinsa mai suna Geraldo Emiliano da Silva. Iyayen Thiago Silva sun kasance masu ƙaramin ƙarfi, wato talakawa ne. Iyayensa biyu sun haifa yara biyu kafin Thiago Silva, ɗaya mace ɗaya namiji. Hakan yake nuna cewar Thiago shi ne na uku a wajen iyayensu. Thiago Silva ya taso tare da 'yan uwansa guda biyu, Erivelton Emiliano da Silva da kuma Danila Emiliano da Silva, cikin birnin Rio de Janeiro da ke ƙasar Brazil. Thiago da dangin shi sun jure wahalhalu kuma sun yi fama da talauci da ma rashin lafiya a rayuwa. Thiago Silva ya taso tare da babban abokinsa David Luiz, wanda suke maƙwabta, kuma akwai abokantaka tsakanin iyayen Thiago Silva da iyayen David Luiz. Duk da cewa iyayen Thiago Silva masu ƙaramin ƙarfi ne, amma duk da haka Thiago da kowane lokaci yana neman hanyar da zai riƙa buga wasannin ƙwallon ƙafa da kuma ɗaukar horo bisa baiwar da Allah ya yi masa ta ƙwallon ƙafa. Thiago Silva yana yawan faɗa cewa wani lokaci nakan saka kayan makaranta domin na tari motar da za ta kai ni wajen ɗaukar horo ba tare da na ba da kuɗi ba. Direbobin motar sukan faɗa mini cewa, "Ka yi haƙuri yaro, wannan motar ba za ta isa har makarantarku ba." Ni kuma da kowane lokaci ina faɗa musu gaskiya, nakan ce musu ba makaranta zan je ba, amma idan har za ku taimaka mini burina ya cika zan yi matuƙar gode muku. Kuma hakan suke ɗauka na su kai ni wajen ɗaukar horo. Ina godiya ga direbobin motoci na unguwarmu lokacin yarintakata. Kamar yadda tarihin rayuwar Thiago Silva babu sauƙi, haka ma burinsa na zama babban ɗan wasan ƙwallon ƙafa bai zo da sauƙi ba. Thiago ya kasa shiga cikin tawagar ƙungiyoyin League na Brazil a karon farko, sannan ya tsaya yana buga defensive midfield, wato namba 4, a aji na biyu na League ɗin Brazil, wato ƙaramar ƙungiya a wani yanki na Rio de Janeiro, inda a nan ya haɗu da Marcelo, tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid na ƙasar Brazil, inda ya zama babban abokinsa na taka leda. Amma cikin jajircewa da juriya, a cikin ƙanƙanin lokaci rashin nasarar Thiago Silva ta koma nasara. Daga ƙarshe ya samu damar zuwa Europe, inda ya koma ƙungiyar Porto B kan kuɗi Euro miliyan 2.5 a shekarar 2004. Bayan ya yi shekara ɗaya a ƙasar Portugal, sai ya koma ƙungiyar Dinamo Moscow ta ƙasar Rasha. Sai dai Thiago ya sami mummunan yanayi a can ƙasar ta Rasha saboda hunturun sanyi da ake yi, wanda hakan ya sa har ya kamu da cutar tarin fuka, har ta kai ga an kai shi asibiti inda ya kwashe watanni 6 yana jinya. Thiago Silva ya ce wannan ita ce gwagwarmaya mafi girma da ya yi a rayuwarsa. Ya zauna a asibiti har na tsawon watanni 6 har ya samu lafiya. Bayan ya samu sauƙi, Silva ya yanke shawarar ajiye takalmi a ƙwallon ƙafa, sannan ya koma ƙasarsa ta haihuwa, wato Brazil. Inda bayan ya yi haka mahaifiyar shi ta roƙe shi kan ya ci gaba da buga tamola, kuma ya amince da hakan. Amma maimakon ya koma ƙasar Rasha, Thiago Silva ya yanke hukuncin ci gaba da buga wasa a ƙasar Brazil a ƙungiyar Fluminense. Wannan ƙungiyar daga baya ta reni 'yan wasa masu hazaƙa irin su João Pedro da Richarlison. A nan ƙungiyar dai Thiago Silva ya ci gaba da buga wasa, magoya bayan ƙungiyar Fluminense Suna ji da Thiago Silva saboda irin ƙoƙarin da yake nuna. Thiago Silva bai ɗauki wani lokaci ba ya zama ɗaya daga cikin 'yan wasan baya da ake ji da su a ƙasar Brazil, wanda hakan ya ja hankalin manyan ƙungiyoyin Europe a kansa, inda suka fara rububin ɗaukarsa. Ƙungiyar AC Milan ta ƙasar Italiya ta samu nasarar ɗaukarsa, a nan ne ya zama abin kwatance a duniyar ƙwallon ƙafa. Da ɗayan ɓangaren kuma, kamar yadda Thiago Silva yake jin daɗin rayuwar ƙwallon shi, haka ma abin yake a rayuwar shi ta yau da kullum. Thiago Silva yana da mata mai suna Isabella da Silva, wadda suka taso tun lokacin ƙuruciya har suka kai ga sun yi aure, har ta kai ga sun haifi yara biyu, Isago da kuma Lago. A shekarar 2012, Thiago Silva ya koma ƙungiyar Paris Saint-Germain a kan kuɗi Euro miliyan 42, inda ya zama ɗan wasan baya da ya fi kowane tsada a wannan lokacin, inda ya ci kofin Faransa Ligue 1 guda bakwai a ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. Sannan ya ja ragamar ƙungiyar a matsayin kyaftin zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin Champions League a shekarar 2020, inda suka yi rashin nasara a hannun ƙungiyar Bayern Munich. Kuma a shekarar ne ya koma ƙungiyar Chelsea a matsayin kyauta, kuma ya lashe kofin zakarun Turai a shekararsa ta farko a ƙungiyar ta Chelsea. A ɓangaren wasannin ƙasashe, Thiago Silva ya fara buga ma babbar ƙungiyar Brazil wasa a shekarar 2008, lokacin yana da shekaru 23. Ya ci kyautar tagulla a wasannin Olympics na shekarar 2008 da kuma shekarar 2012, sannan daga baya ya zama kyaftin ɗin ƙasar ta Brazil a shekarar 2013, inda Brazil ta cinye gasar FIFA Confederation Cup, sannan kuma suka zo mataki na huɗu a gasar cin kofin duniya na shekarar 2014. Sannan daga bisani ya taimaka ma ƙasarsa wajen cinye gasar Copa America ta shekarar 2019. Thiago Silva ya kasance abin koyi ga matasan 'yan wasan baya na ƙasar Brazil masu tasowa irin su Bremer na ƙungiyar Juventus da Eder Militao na ƙungiyar Real Madrid da Gabriel Magalhaes na ƙungiyar Arsenal, inda suke kallon shi a matsayin abin koyi. To mai sauraro, duka-duka takaitaccen tarihin na Thiago Silva wanda ke taka leda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a nan zai dakata. Ka kasance da tashar Kundin Wasanni TV ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙaraura. Hakan zai baka damar samun sabbin tarihe-tarihen 'yan ƙwallon namu na gaba da zarar mun ɗora, kuma haɗe da labaranmu na ƙwallon ƙafa da muke gabatarwa a wannan tashar tamu ta Kundin Wasanni TV.